Najeriya dai ta fara mulkin dimokuraɗiyya bayan samun 'yancin kai a 1960, inda aka zaɓi Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna Ahmadu Bello. A shekara ta 1966 wannan irin mulki na farar hula ya zo ƙarshe, inda sojojin Najeriya masu kaki suka ƙwace mulkin tare da kashe waɗannan shugabanni. Rikici tsakanin sojojin ya kai Najeriya ga yaƙin basasa. Soja sun ba da mulki a 1979 ga gwamnatin dimokuraɗiyya ta Shehu Shagari. Ba su bar shi ya daɗe ba, nan ma suka sake karɓe mulkin a 1984, inda mulkin Najeriya ya koma hannun Janaral Buhari da Babangida da Abacha. Haka dai aka yi ta yi har shekara ta 1999, soja suka mayar da tafiyar ta koma kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Kuma tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Olusegun Obasanjo ya zama shugaban ƙasa na farko bayan dawowar dimokuraɗiyya. Kuma tun daga wannan lokaci har zuwa yau, shekaru 26 kenan, ba a samu tsaiko ko katsalandan daga soja ba a cikin mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Shin 'yan Najeriya na sharɓar roman dimokuraɗiyya? Kawo yanzu dai a shekaru 26 da karɓar mulki daga hannun soja, a iya cewa wasu ɓangarorin sun samu sauƙi, kuma ta wasu ɓangarorin sai dai addu'a. Babu shakka a yanzu dai a ƙasar nan a iya buga ƙirji a ce mutane na iya faɗar albarkacin bakinsu ba tare da jefa su a kurkuku ba ko kuma yi musu abin da ya fi haka. Har ila yau wakilan jama'a, wato 'yan majalisu, na nan na aikin da ya kama da na sharholiya. Masu ƙudiri a majalisa na yi, masu raba tallafi a mazaɓarsu na yi, masu ziyarce-ziyarcen ƙasashen duniya na yi, duka sun cika sun batse da alawus alawus na maƙudan kuɗaɗen da 'yan Najeriya ke zargin sun yi matuƙar yawa, amma a rasa yadda za a yi 'yan majalisa su rage waɗannan alawus alawus nasu, saboda sun ce dimokuraɗiyya ta ba su dama su baiwa kansu da kansu albashi da alawus ɗin da suka ga ya dace. Har ila yau, in ka duba yadda ake zarya zuwa kotuna, sai ka ga kamar dimokuraɗiyya na aiki a Najeriya. Lauyoyi da joji-joji babu shakka suna ta samun aiki, ana hidima a kotuna, abin tubarkalla. An ce wai dimokuraɗiyya haka ta gada. Sashin shari'a ya ci gashin kansa. Ba ko shakka a yanzu dai wannan sashi yana kan zama tumbuleke domin cin gashin kansa. Haka ma in aka zo maganar zaɓe kuwa, shi ma a iya cewa dimokuraɗiyya ta zauna da gindinta a wannan ƙasa. Saboda mafi yawan zaɓe na tafiya ta taliya da sauran abin da ba a rasa ba. In kuwa ka kuskura, ka doshi mai zaɓe hannu rabbana, daga kai sai manufofinka, to kuwa ka sha ƙasa. Irin wannan tamu dimokuraɗiyyar kenan. Ƙuri'a ta, taliya ta, ranar zaɓe mafi bayarwa mafi samu. Amma a cikin irin waɗannan shekaru 2 na gwamnatin dimokuraɗiyya ta shugaba Tinubu, tsadar rayuwa da taɓarɓarewar tsaro na neman shigo da wani abu sabo, inda wasu mutane a watan 1 ga Agusta na bara suka riƙa zanga-zanga suna kiraye-kirayen sojoji su karɓi mulkin Najeriya. Wannan abu ya tayar da ƙura matuƙa. Zanga-zangar bara da kuma labarin da ke bayyana kan shirin da ake cewa wasu na yi na sake gudanar da zanga-zangar irin ta bara a wannan rana ta 12 ga watan Yuni domin ƙara adawa da salon shugabanci na wannan gwamnati ya zama wata babbar barazana ga mulkin dimokuraɗiyya da ake ta murnar ta tsaya da kafarta. Duk da gura dai ta lafa, a halin da ake ciki yanzu mutane da yawa na maganar wai jiki magayi, suna ganin babu abin biki da nuna farin ciki a wannan rana ta 12 ga watan Yuni, saboda suna cikin shan wuyar tsadar kayan masarufi da shiga matsanancin halin rayuwa. Ana ganin ɗorewar mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya zai tabbata ne idan har 'yan ƙasa suka samu sauƙin rayuwa, kuma yin abin da ya kamata ga mahukunta shine mafita. A riƙe alkawari, a tausaya wa talaka, kuma a yi aiki fi sabilillahi. Yin hakan ƙila ya sa dimokuraɗiyyar ta zauna daram.